A ranar 11 ga wannan watan da muke ciki, rundunar 'yan sanda a nan Kano ta yi holin mutane 124 waɗanda ake zargi da laifuka daban-daban. Kwamishinan 'yan sandan Kano Ahmad Iliyasu shine ya yi holin a shedikwatarsu da ke unguwar Bompai. CP Iliyasu ya bayyana cewar mutanen da suka yi holan sun haɗar da 'yan fashi da makami da masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da kuma ɓarayin ƙananan yara. Kwamishinan 'yan sandan ya bayyana cewar haɗin kan da al'umma suke basu shine sirrin nasarar da suke samu.
Domin in nuna muku gwarzon aikin da ake yi don kawo da laifuffuka, miyagun laifuffuka, ta'addanci, fashi, fashi da makami, aikin 'yan daba, masu garkuwa da mutane, masu sace 'ya'yan mutane, masu satan motoci suna yin fashin motoci, masu neman su tama da mutane hankali a jihar Kano, wanda yake mun jajirce tun da aka kawo wannan operation din da muke kira Kankace Kwabo. Allah ya ba mu sa'a wannan karan kafin celebration din da aka yi na 'yancin Najeriya, samun independence na Najeriya, daga wannan lokaci zuwa yanzu muka kama waɗannan masu laifukan da kuka gani duka. A wannan lokaci mun kama masu fashi da mun kama 'yan fashi da masu satan mota da masu garkuwa da mutane da satan mutane. Muna da masu laifuffuka daban-daban 124. Ina so in ja hankalin mutane da cewa akwai wani abu da ya zo yake ci ma mutanen Kano tuwo a ƙwarya shekara 3 ko 5 da suka wuce, satan yara a wurare kamar su Hotoro, 'Yan Kaba da unguwan Jaba da wasu wurare. Wannan abu yana ci ma mutane tuwo a ƙwarya. Da muka samu rahoton wannan abun, muka nemi zaratan 'yan sandanmu na Kankace Kwabo wanda muka canza musu salon aiki tare kuma da jama'a, saboda wannan salo da muka fito shi na aiki da al'umma, muka samu bayanai masu muhimmanci. Allah ya taimake mu, Kankace Kwabo muka samu sa'a akan wani yaro da aka sace zai bar Kano. Daga nan wajen muka fara bincike mai zurfi, mun kama mutane su tara waɗanda yake wannan gungun ƙungiyar kenan da suke satan yara daga wannan babban birni na Kano. A irin haka ne muka yi bincike mai zurfi, muka tafi a Onitsha a jihar Anambra, mun samu yara waɗanda yake haƙƙun sun iyayensu sun gane su, wanda ma yake yin abun shi makwabci ne da shi da matarsa a wurin wasu wani ɗauke musu wayan yaran. Iyayen da ganin su yaran suka fashe da kuka, su ma suka tsala kuka yaran. To abin da ke so in kira mutane, wannan salo da muka kawo salo ne na kowa da kowa. Aikin tsaro ba aikin 'yan sanda bane kadai. Da ku 'yan jarida da malamai, mun san suna mana addu'a, ci gaba da yin addu'a. Masu unguwanni, ba zaman kara zuba aka zo yi ba. Kai mutum ko alawa ya zo yake sayarwa yana kada wani bulan-bulan ko ya zo da wata keke, ko binciki abin da yake yi, a san abin da yake yi. Ba za a zo a yi zaman kara zube ba, ba haka rayuwa take ba. Sababbin unguwanni wanda yake ba masu unguwanni, ina kira da wanda yake wannan ya zama su suke da wannan haƙƙi a yi masu unguwanni. Kuma ƙauyuka da birane, sabon salon da muka yi, mun gaya ma duk area commanders ɗinmu da DPOs a ko'ina su kafa wannan kwamiti tuntuni a baya, kuma kwamitin ya fara aiki, za mu ci gaba da aiki da su. Bayan wannan mun yi sa'a akan masu zuwa su mutane fashi, su yi dabara su ɗauke mutane motoci ko da ƙarfin tsiya ko su samu su makami. Mun samu motoci 21 waɗanda ke an sace su daga nan Kano. Mun kama su kuma masu yi suna nan, za ku gan su, za ku yi hira da su. 'Yan fashi da makami kuma kusan ina jin ƙarshen su ya zo, domin mun samu makamai waɗanda muka yi artabu da su. Ko jiya akwai wanda yake ban fito da su ba, mun yi artabu da su, mun samu kyawun haɗin kan mutane vigilante, muka yi aiki da su, muka samu makamai da sashe daban-daban. Masu shigo da abubuwan da suke kawo maye, to wannan karan fa na ce musu kule, in za su iya cewa cas bismillah. Mun samu mota da manya-manyan buhuna a nan hanyar Bebeji, za a shigo da tabar wiwi, mun kama ta. Yan daba kuma wanda ke suka rage ba su yarda da Allah ba, sun shiga hannunmu, mun rage musu wannan abubuwan da suke yi, domin in ka duba tarihin Kano, wuri ne na kasuwanci. Mutumin Kano abin da na gane shine zaman lafiya yake so, saboda ya kasa kayansa a zo a saya, a zo daga wani wuri a saya, kuma wuri ne na addini da ilimi. To ina ne daba za ta zo ta ci kasuwa a nan? Ba zai yiwu ba, domin mun samu haɗin kan mutane. Daba mun karya ta, mun rusa ta. In kuma ɗan daba ya fito a garin nan ya ce zai wani abu, za mu kace kace da shi, za mu fata fata da shi. Allah ya ba mu sa'a. Yan jarida, na gode muku haɗin kan da kuke bamu, domin muna samun haɗin kanku sosai. Ina so kuma in yi wani bayani daban. Akwai mutane masu shiga yanan gizo suna yin ƙanzan kurege. To billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah kenan, ba mu zo don mu cutar da wani ba.
Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewar a cikin kwanaki 100 da Kwamishina Ilyasu ya yi, ya samu nasarar kama masu laifi 2,347. Yusuf Nadabo Ismail.